Da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana.
Sadiya? Lafiya na ganki a nan kina tsaye kina tunani ke kaɗai?
Ki bari kawai. Wai yanzu a ce sai ka kashe mutum tukunna ɗan adam tukunna kai za ka rayu?
Shi yasa ba kika ga tun da nake ba a taɓa zuwa aiki da ni an yi nasara ba, saboda gaskiya ina tsoron kashe mutum.
Ni dai an yi ɗaya da ni kuma ɗan ba ƙara.
Ni fa da ma ina da hali ko wallahi guduwa zan yi, don gaskiya na gaji da irin wannan.
Ki gudu ki je ina? Ai tun da mun riga mun shigo shi kenan, ka ce za ka fita a kama ka. Idan ka zauna a ciki, duk ran da bala'i ya zo ya haɗa da kai. Abin da ya zama rana zafi inuwa ƙuna, bayan da za ka yi sai da kai mu haɗa da addu'a.
Da yanzu fa kana gida da ɗan mijinka abinka shikenan, in dare yayi baka da wata matsala.
Oh, daman kina da aure?
Wallahi ina da aure na, in gaya miki. Auta ta zo ta same ni tiryan tiryan, ta kawo min naira ɗai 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 har naira 200,000 ta sa na kashe shi.
Ni ka kin ga daman can bazawara ce ni. Allah ya zo ya haɗa ni da mijina. Kar ki ɗauka wata matsala ce tsakanin ni da shi, ci da ni ne kawai baya iya yanda ya buƙata. Wata rana a samu, wata rana ba a samu ba. Wata rana ina zaune ina tafiya muka haɗu da auta a cikin ɗan sahu.
Allah ya fidda mace.
Amin.
Kowacce ta buɗe kunnen ta saurare. Tun daga lokacin da na gayyato kowaccen ku cikin harkata, mun samu motoci guda huɗu, wanda kuɗinsu ya kai kimanin miliyan 6 siyan sata, da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 13. Idan aka haɗa ya zama miliyan 19 kenan. Mun kashe mutum uku. Kun ga a hankalce faɗuwa aka yi. Saboda kimar rai uku ta fi darajar miliyan 19.
Bakar ashana.
Don haka na yanke hukunci.
Komai yayi farko a rayuwa
Nan da wata 2 za mu koma Abuja.
Wajibi ne mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare. Don wannan harkar idan aka yi nasara, dukanmu ne muka yi. Idan kuma ɗayanmu ya samu matsala, dukanmu ne muka samu. Babu wanda zai kuɓuta. Don haka mu haɗa kai wuri guda mu zama maja. Wanda duk wanda muka zalunta yana ji yana gani bai isa ya ɗauki mataki ba.
Bakar ashana na gari, komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare.
Da fatan dai kin gane ni.
Eh, kamar kai ne wanda nake gani tare da Sadiyan Garari.
A to, abin da nake so da ke, na ga yanayinki a cikin waɗannan tafiyar gaba ɗaya kin bambanta da su. Shi yasa nake so mu yi wani abu ɗaya da ke in zai yiwu. A sakamakon da yake gani na a cikin ku, na san zaki mamaki idan na gaya miki cewa ni I'm policeman. Saboda haka ni police ne, kuma na shiga cikin ku ne, ko in ce ina shiga cikin ku ne dai in tabbatar da wasu abubuwa da wasu bincike-bincike da muke yi a ɓangaren ma'aikatan mu. Kuma ina so idan har zaki bani haɗin kai, to duk wani abin da za a yi ni zan yi ƙoƙarin in cire ki, saboda na ga ke abin kamar baki nisa a cikinsa ba. Gaba ɗaya binciken da muke, mun riga mun samu abubuwan da muke so, wanda ya rage kalilan ne na tabbatar da abin da muke bincike a kan shi. Idan har za ki iya bani haɗin kai ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa akan kashe-kashen da ake yi a cikin gari ko ina, to ni kuma zan iya miki alƙawarin Duk wani abu da ya tashi muka tashi za mu yi a cikin mutanenku, zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a cikinsu. Abin da nake so ki gaya min shine meye gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi.
Eh to, zan gaya maka gaskiya, amma sai in ka yi min alƙawari ɗaya. Alƙawarin nan kuwa shine duk inda aka shiga aka fita za ka cire ni a ciki.
Wannan aikinmu ne na 'yan sanda, kuma na gaya miki zan iya ƙoƙari na. In Allah ya yarda, ba wani abin da zai shafe ki.
To gaskiyan dai magana shine duk wani kashe-kashen da kuke gani a bakin titi muke yin shi. Amma fa maganan gaskiya, ni dai ba da ni ake yi ba, saboda ni ban ma taɓa fita aiki an yi nasara ba. Dan gaskiya ina tsoro, ba zan iya kashe mutum ba, ni ba na kisa.
To wannan abu ne mai sauƙi ai. In Allah ya yarda duk wani abin da ya shafi bincike ko in muka zo aiki a cikin gidanku, zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a ciki. Abin da nake so ɗaya kawai da ke, a duk lokacin da kin ga ma'aikatanmu sun zo ko sun zo kama ku ko ana magana a kanku, ba na so ki nuna akwai wani abin da muka taɓa yi tsakanina da ke wanda ya shafi sirrin da muke yi yanzu. Idan kika yi min wannan, duk iya ƙoƙarin da zan yi kuma zan yi, zan cire ki a cikin wannan kes ɗin.
To na gode.
To na gode.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Ai kin san kuma ba ta yi ba wallahi.
Ina ganin abin da ake Allah zai bar mutum kuwa.
Ko kadan wallahi.
Allah zai bar mutum kuwa.
Ai kin san lamarin ba.
Ai kawai dai Allah shi.
A wallahi.
Amma
Ai gaba ɗaya ne kan gashi kan Maryam za a Mariya ba?
Kai da shi ne.
Mariya?
To ita ce babba.
Mariya?
Hakkin wani.
To ba da ita ta jawo wannan harkar ba.
A rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore.
Su ne sa. That's good.
Babu
Ayo, under arrest.
Them all.
Tsaya, tsaya, ya isa. Kar wata ta ƙoƙarin gudu. Akwai ma'aikatan mu sun kewaye gidan nan. Duk wanda ta ƙoƙarin gudu za ta fuskanci matsala. Ku shirya mu tafi, akwai mota a hankali. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Come out. Arrest them.
Mu je. Mu je. Mu je. Mu je. Mu je. Mu je ce ta biyu ƙarshe. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Wait, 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 wait. Wannan ba ta da mutunci, sa mata hankali.
Okay, sir. Je.
Go front, go front.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana.
Mu je da Allah, mu je mana. Fast, fast, fast. Mu je mana. Mu je, mu je, mu je. Kar Allah ya sa ku shiga mana. Mu je mana ki aka tuni. Allah wuce. Ku samu guri ku zauna. Ku samu guri ku zauna. Kai, ku saurara mana, ku mana shiru da Allah. Ku mana shiru aka ce.
Sai ka ce laifin muka yi bacin maga masu can laifin a can muku a ba kama su mu.
Ba fa ki da kunya fa ke ba. Ba ki da kunya ba.
Kana ji na?
Haka zai sa.
Da ita da mai handcuff ɗin nan ka sa su a cikin.
No, relax. Kana ji? What you should do yanzu, ku ɗauki sunayensu. Make sure kun ɗauki kuma idan akwai wani abu an
Kana ji na ko? Wannan kar ka bata a cikin su.
Ke gyara zaman ki. Ba za ki juya ba.
Gaskiya Allah bai ga mai laifi na sai kai te mun faɗa.
Nan ko gidan daɗi ranki ne. Ɗauki attendance ɗinsu.
Ya sunanki?
Khadija Ibrahim.
Ke kuma ba? Na nawa? To. Ke kuma da ke ba ke nufi fuska haka? Magana nake yi ba.
Abu Ballagaza.
Sunan mahaifinki ba? Sunan babanki ba ki magana ba? Ke hege ya ce baki da uba kenan. Ke fa?
Sadiya Garar.
Sunan babanki ba?
Garar.
Ke kuma fa?
Abu kafan kaza.
Sunan babanki ba?
Kafan kaza.
Ke wuce ta gefe ana miki magana kin sun da kai.
Auta Hussein Ali Muhammad.
Ranka daɗe, an gama attending ɗin wa'annan mutanen.
Ke nake saurare.
Allah bai dan Allah ka tsoratar da ni. Na gaya maka gaskiya.
Menene alaƙar ki da Mariya?
Wallahi ƙawata ce kawai. Kuma sai da ƙwaya nake yi. Ita ma saya take zuwa ta yi a wajena. Lafiya, me faru?
Dan Allah ki taimaka mana, wallahi tun safe ba mu ci komai ba.
Kin ga na miki kama da mai ba da taimako ko sadaka?
Wannan baiwar Allah, ba abin da muka sa a baki ni da mahaifiyana, don Allah.
To ni ma ƙwaya nake sayarwa, tun safe nake tsaya na ₦5 ban yi ba. Sai dai ita zan ba ku.
Ƙwaya?
Yan nan ƙwaya me gero ko dawa?
Ko mata mai ce ke dai ba a baki taimako ba.
Amma gyaɗa ce. Ba ni ƙwayar.
To shi. Ke kuna tambaya wai menene menene ko mata menene, a baku kawai. Gashi sau afa afa afa. Kuma ba wanda ya sani in ba wanda nake sayarwa ba. Wannan shine alaƙata ta farko da ita wallahi yallaɓai.
Daga nan fa?